لمن طلل أسائله معطلة منازله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعاليه أسافله.
Kuna kallo da sauraron tashar mu ta Al'athari TV a cikin shirinmu na Inda Akuyar Gaba ta Sha Ruwa. Shiri na farko cikin littafinmu na farko mai suna Fitinar Ɗan Gidan Ash'ath. Littafi wallafar shehun malami Sultan Ibnu Abdurrahman Al'id, limami mai khutuba a masallacin Khalid ibn al-Walid da ke birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin. Malam ya fara da cewa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mabuwayi maɗaukaki, wanda ya aiko manzonsa da shiriya da addinin gaskiya domin ya rinjayar da shi akan dukkanin addinai. Lallai Allah ya isa mai shaida ga dukkan komai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici, wanda ba shi da abokin tarayya. Ina kuma shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa, tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da duk wanda ya bibi gurabansu kuma ya yi riƙo da sunnarsu har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, lallai akwai wa'azi mai girma da gawurtaccen abin lura kuma abin tsawatarwa cikin ƙissoshin waɗanda suka gabace mu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, lallai a cikin hakan akwai aya, amma mafi yawansu ba su kasance masu imani ba. Lallai Ubangijinka shi ne mabuwayi mai rahama. Mutane suna jin labarin fitina da haɗarinta da munin ƙarshenta, amma kuma masu iya magana suna cewa, da misali ne abin faɗi yake fitowa fili. Na yi nufin kawo maku misali. Fitinar Abdurrahman ɗan Ash'ath, Allah ya yi masa rahama, tana daga cikin fitintunu waɗanda suka girgiza al'ummar musulunci, suka yamutsa hazo da haifar da saɓani a zamanin mulkin Banu Umayya. Wannan fitina kuwa ta fara ne a shekarar hijira ta 81. Alhafiz Ibn Kathir, Allah ya yi masa rahama, yana cewa, dalilin fitinar shine Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya kasance yana matuƙar ƙin Abdurrahman ibn al-Ash'ath, kuma shi ɗan Ash'ath ya fahimci hakan, har ma ya ƙudurce mugun abu ga Hajjaju da fatar suɓucewar mulki daga gare shi. A wannan lokaci Hajjaj ɗan Yusuf shi ke riƙe da kujerar gwamnan Iraki ƙarƙashin mulkin Abdul Malik ibn Marwan. Sai shi Hajjaju ya shirya rundunar yaƙi da ke ƙunshe da jama'a na garin Kufa da na Basra da waɗanda ba su ba, ya fuskantar da su zuwa ga yaƙar wani kafirin sarki a yankin Turkawa na wancan lokaci, ana kiransa Rutbil, wanda ya cutar da musulunci, ya kashe dandazo mai yawa cikin musulmai. Amma abin mamaki, sai Hajjaju ya jagorantar da ɗan Ash'ath ga wannan runduna duk da ƙiyayyarsa gare shi. Har ma an ji shi yana cewa, ban taɓa ganinsa ba face na yi nufin in kashe shi. Wata rana ɗan Ash'ath ya shigo fadar Hajjaju a lokacin Hajjaj yana tare da bijimin malamin nan Amir Ash-Sha'abi. Sai Hajjaju ya ce, dubi tafiyarsa, wallahi na yi nufin in yi duka a saman wuyansa in kashe shi. Shi kuma Imamu Ash-Sha'abi sai ya sanar da ɗan Ash'ath abin da Hajjaju ya faɗi. Shi kuwa ɗan gidan Ash'ath da ya ji haka sai ya ce, ni kuma wallahi zan zage damtse matuƙa wajen ganin na kawar da shi daga karagar mulkinsa matuƙar ina numfashi. Daga nan farunduna ta kama hanya ƙarƙashin jagorancin ɗan Ash'ath Har ta shiga cikin yankin da Rutbil yake mulka. Suka buɗe birane masu yawa tare da ribatar gwaggwaɓar ganima, kuma suka kama kafirai masu yawa a matsayin bayi. Shi ko kafiri Rutbil ya riƙa gudu daga wannan birni zuwa wancan. Sai ɗan Ash'ath ya ga dacewar a tsagaita yaƙi har sai an sami kafuwa zuwa shekara mai zuwa, domin ababe su tabbata a cikin garuruwan da aka buɗe. Haba, ai kawai sai Hajjaju ya rubuto takarda yana mai ba da umarni a ci gaba da yaƙi, kuma yana mai zargi tare da aibata ɗan Ash'ath da tsoro da neman gujewa daga fagen daga. Nan faɗan Ash'ath ya fusata, sai ya shiga kai komo da nufin sanya mutane su yi bore ga Hajjaju. Tawagar ɗan Ash'ath tana ƙunshe da mahaifinsa wanda ya kasance mawaƙi kuma mai khutuba ga mutane. Sai ko ya ce, lallai lamarin Hajjaju cikin wannan batu da lamarinmu kamar yadda wani mai hikima ya ce ne, ɗora bawanka akan doki, idan ya halaka shi ne ya halaka, idan ko ya tsira to ai dama naka ne. Ku sani cewa ku ɗinnan idan kuka yi nasara a fagen daga, ƙaruwa ne cikin mulkin Hajjaju, amma kuma idan kuka halaka, babu shakka ku ne abokan gaba kuma ababen ƙi. Sa'an nan ya kada baki ya ce, ku tsige maƙiyin Allah Hajjaju. Amma bai ambaci tsige khalifa ba. To masu sauraro, kun ji fa yanda lamari ya fara ɗumama da yadda ƙiyayya ta yi girma a tsakanin jagora da wanda ake jagoranta, wato Hajjaju ibn Yusuf al-Thaqafi da Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Sai ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda lamari zai kasance. A madadin wanda ya yi hidimar tace mana shirin, ya daidaita mana sauti, ya kuma sada ni da ku, Nura Shehu As-Salafi, sai kuma ni Suleiman Uthman Al-Athari da na fassara, na shirya kuma na gabatar, nake mana fatan alkhairi baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Domin tsotsa daga tatacciyar mashaya, sai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa.